Ɗiba ba.
Ba ɗaliban dai ba, garin aka shiga, kuma tun ƙarfe 8 har ƙarfe 5 mutanen nan.
'Yan bindigar sun kutso a gidajen kwana na ɗalibai da ke jihar Zamfara. 'Yan bindigar sun kutso ne a Sabon Gida, inda Sabon Gida ta kasance tana maƙwabtaka da Jami'ar Tarayya da ke Zamfara. Mafi yawancin waɗanda suka ɗauka ɗaliban jami'an ne, kasancewar Sabon Gida nan ne inda ɗakunan kwanan ɗaliban suke. Ku saurari zantawar da BBC ta yi tare da shugaban wannan makaranta.
Bayanai daga jihar Zamfara ke cewa wasu 'yan bindiga sun kai hari a gidajen kwanan ɗalibai na Jami'ar Tarayya da ke Gusau, tare da sace ɗalibai waɗanda har yanzu ba a tantance adadinsu ba. Rahotannin na cewa maharan sun kutsa kai ne a unguwar Sabon Gida da ke maƙwabtaka da jami'ar, inda suka sace mutane da dama. To akan haka ne editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko ya tuntuɓi shugaban jami'ar ta gwamnatin tarayya da ke Gusau, Farfesa Mu'azu Abubakar, ta wayar tarho domin jin ƙarin bayani.
Bandit sun shigo cikin garin Sabon Gida kuma sun yi ransakin gari, sun tahi da mutane, sun tahi da ɗalibai.
Wato kana nufin garin aka shiga, ba wai ɗaliban kaɗai ake so a ɗiba ba.
Ba ɗaliban dai ba, garin aka shiga, kuma tun ƙarfe 8 har ƙarfe 5 mutanen nan suna cikin wurin nan. An ba abin da ya faru. Sun je sun yi ransakin da whole gari, sun yi ransakin makarantar mu, sun ɗauki ɗalibai, sun ɗauki ma'aikata, sun ɗauki mutane, kuma ba mu san adadin su ba.
To kamar to yanzu wani hali kenan ake ciki a wannan makaranta?
Wani hali ko muke ciki bancin hali na ɗarɗar ko da yaushe, kuma ko da yaushe dama haka nan muke ciki.
Kamar kuna samun gudunmuwa haka daga jami'an tsaro domin kare wannan jami'a taku?
Jami'an tsaro ko da yaushe muna aiki tare da su, amma abin da ke faruwa is not enough. Menene enough? Bai yiwuwa sai in abu ya faru a yi magana yi mai palliative. Nan palliative ba ne.
Kana nufin cewar sai 'yan bindiga sun yi barna sannan jami'an tsaro suke zuwa su ba da taimako?
Daga Damɓa zuwa Sabon Gida za ka isko road block ya kai takwas, ya kai 15. Amma ƙarfe 8 sai a shigo cikin jami'a a yi muna duk yadda an ga dama, duk wanda ake so za a iya ɗauka. Ƙarfe za a shigo Sabon Gida, za a shigo Damɓa.
Amma kamar kun sanar da hukumomi haka, gwamnatin jiha da sauransu, cewar ga yanayi da kuke ciki?
Ai ya kamata ku sanar da su, mu hakkin mu ne mu yi aikin mu, kuma muna aikin mu kamar yadda ya kamata. Duk abu ya faru za mu rubuta ma duk wanda ke da hakki mu sanar da shi. Hakkin mu ne don aiki muke yi.
Amma kamar in kun sanar da su, kamar me suke ce muku?
Ku faɗa ma waɗanda ya kamata kuma a yi abin da ya kamata.
To yanzu kamar su jami'an tsaron sun ba ku tabbacin cewar za su kwato ɗaliban da 'yan garin, ko kuwa me suka ce muku?
Jami'an tsaro suna iyakan nasu yi, sun shiga sun te sun kwato ma wasu guda shida sun dawo da su. Ba mu san adadin waɗanda an ka ɗauka ba, domin kamar yadda na ce ma za a ce hostel, ba magana ce ta hostel ba. Eh, an yi targeting hostel, an yi targeting clinic ɗinmu, an yi targeting administrative block ɗinmu, amma ba wai shi ba ne, because yadda suka zo gaba ɗaya duka wannan ba inda ba su taɓa ba.
Farfesa Mu'azu Abubakar kenan, shugaban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara. To sakamakon wannan harin dai bayanai na cewa harkokin koyarwa sun tsaya cik a jami'ar, kamar yadda wani ɗan jarida Abdullahi Abdulrahman ya shaidawa Haruna Ibrahim Kakangi ta wayar tarho.
To yanzu dai gaskiya duk kewayen da muka yi babu inda muke ganin lecture tana holding. Yaran dai sun samu ƙasan itace da kuma bus stop, wurin mota da ta motan da ke dukan ɗaliban na makaranta. Kawai iyakar su nan za a ganin su kamar wuri guda ne gaba ɗaya suka haɗu kawai suna ɗan shawagin su inda komai ke nan ana hange. Amma aka ga 'yan makaranta sun watse irin haka nan, babu wannan. Kusan duk inda ka juya, duk wanda ke cikin makarantar kana hangen shi. Admin block din ma da ka shiga wurin gudanar da mulki, harkokin mulkin, kusan komai rufe yake.
Kamar dai ma'aikata da ɗalibai duk sun ƙaurace makarantar kenan a yau.
Duk sun ɗan ƙaurace wa makarantar gaskiya a yau.
To game da batun jami'an tsaro fa misali?
Eh to an aje jami'an, an giggirke motocin jami'an tsaro wurin shigowa.
Sannan in za ka shigo, in ba ma ɗan makarantar kake ba, at least akwai katin da ake bayarwa ana shaida wanda ake nunawa. Sannan akwai abubuwa dai irin haka da jami'an tsaron suke ɗan sintiri, ɗan suna ɗan kewayawa.
Abdullahi Abdulrahman kenan, wani ɗan jarida a Gusau, jihar Zamfara, a hirarsu da Haruna Ibrahim Kakangi. To har ila yau Haruna ya tattauna da wata ɗalibar jami'ar wacce ta nemi a sakaye sunanta, ga kuma abin da ta shaida masa.
An ka ce an ɗauke mace kusan sun kusa 30 mace.
Ke ba nan kenan lokacin da abin ya faru?
A'a, ba hostel muka zama ba ai. 'Yan hostel ne kuma an ka ɗauka.
To kamar da kika shiga makarantar, ya kika ga me ke faruwa?
Akwai securities haka ko waje in zaka shigo akwai kamar sojoji ne ina ga. Sannan akwai mota 'yan sanda. Amma makarantar ma ba ma mutane da yawa kuma.
Me yasa ba mutane da yawa? Kamar haka kowane lokaci yake koko dai yau ne ba mutane da yawa?
Yau dai daga yanayin abin da ya faru.
To yanzu babu jami'an tsaro a cikin makarantar kenan, sai dai a waje?
Kamar ciki akwai, ina ga kamar zagaye suka yi, mota ko guda ce na gani ko biyu ta 'yan sanda haka.
Ya sabon gidan yake da nan cikin makarantar?
To irin kamar sai an hita saboda hostel ɗin mata ce a waje.
Kamar wane yanayi kuke ciki yanzu a nan makarantar?
To halin da yana nan dai ba dai kwanciyar hankali sosai.
Kamar ku kuna da karatu ne, kuna akwai darasi da za ku yi ne yanzu?
Eh, akwai lectures. Akwai 8 to 10, 10 to 12.
Kun yi darasin?
A'a, ba a yi ba gaskiya.
Kamar me ya hana a yi?
Eh, lecturer in ya ce ai saboda yanayin da makaranta take ba zai iya attending in lecture in ba.
Wata ɗalibar jami'ar tarayya da ke Gusau kenan a jihar Zamfara ta Najeriya. To can a jihar Kebbi mai maƙwabtaka da Zamfara ɗin kuwa, akalla 'yan bindiga 23 ne jami'an tsaro suka samu nasarar kashewa a ƙaramar hukumar Danko Wasagu a makon nan bayan kuɓutar da waɗanda suka yi garkuwa da su. Bayanai dai na nuna cewa an samu wannan nasarar ne sakamakon yadda hukumomin tsaro da ƙungiyoyin 'yan sintiri suka fara yin aiki tare wajen ganin sun kakkaɓe 'yan bindiga da ke tsallakawa daga jihohi makwabta domin addabar yankunan jihar ta Kebbi. Honorable Hussaini Bena shine shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Usman Minjibir dangane da wannan nasarar.
Bayan jirgi dai na ɗaya ragargaje su a cikin Niger ɗin. Daga baya wasu daga cikinsu suka watso cikin ƙauyuka namu, suka tarar da wasu manoma, suka ɗauke su. To ganin haka nan sai jami'an tsaronmu suka garzaya da sauran local vigilante waɗanda suka san hanyoyin, aka tare, aka yi ba ta kashi, ka samu nasarori, aka kashe ɓarawo sama da 17. Bayan nan the following day sauran da suka shigo nan wajen Bena, abin da ya shahi wani gari da ake ce ma Malekaci, shi ma iyakanmu da Niger State ɗin ne. So sojoji da sauran jami'an tsaro an yi blocking, ana watching ɗin movement ɗin su wa'annan ɓarayin. Allah ya taimaka suka haɗu da wa'annan jami'an tsaro, aka yi ba ta kashi, su ma daga cikin su aka kuɓutar da mutane.
Kamar Manoman da suka kama kenan da suka shigo.
Eh, manoman da suka kama.
Kamar mutum nawa ne aka kuɓutar?
Suka shigo. An kuɓutar da mutum 17.
To kamar kuma su jami'an tsaro da suka yi wannan fafatawa sun kashe 'yan bindiga ka ce fiye da 17. Su kuma ko su ma ɓangarensu akwai rashi haka?
A babu rashi abin da ya shahi jami'an tsaro, illa daga cikin local vigilante ɗinmu akwai mutum guda wanda aka halba ga ƙafa, wanda shi karan kanshi ƙarin bayanin da muka samu wurin shi ya kashe ɓarawo sun hibe shi da kanshi. To akwai rauni da ya samu ga ƙafa wanda yanzu haka yana Wamako asibiti, kuma abin da sauƙi.
Wato ku yankinku kuna samun haɗin kai sosai na jami'an tsaro.
Na'am. Kwarai ƙwarai ƙwarai, sun sani irin dangantaka mai kyau ce da akwai tsakanin jami'an tsaro da gwamnati, shi yasa suna kiran sojoji suka gaya musu, kuma sojoji suka zo wannan lokacin.
E, wani abin damuwa shine yadda yanzu aka yi wannan fafatawa aka kashe 'yan bindiga. Idan suka tashi dawowa sukan bi ta kan mutanen gari ne, alhali kuma watakila a lokacin jami'an tsaron sun riga sun janye jikinsu.
Na'am.
Me kuke yi wurin ganin cewar an ci gaba da tsayin daka a wurin?
A yanzu Eh, dama abubuwan da ke faruwa, ganin abubuwan da suka faru baya, kuma mun ɗauki wannan darasin. Yanzu haka da nake faɗa maka, jami'an tsaron da suka yi wannan aiki.
Waɗanda aka girke wanda combine ne na tunda abin da ya shafi sojoji, 'yan sanda, local vigilante da sauran waɗanda ke taimaka masu suna nan on front line.
Honorable Hussaini Bena kenan, shugaban ƙaramar hukumar Danko Wasagu ta jihar Kebbi a Najeriya. To da haka agogo a jihar ta